سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بقرآن كشمس في دهاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه صار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo mu a wannan majalisi da muke karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, wanda yau muna yini na 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 15 ga watan 4 miladiya shekara 2024. Kuma wannan shine zama na biyar cikin jerin majalisai da muke gabatarwa na karatun Alkur'ani mai girma a wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen ribantan wannan wata da sauran kwanakai da ya saura. Abubuwa na baya da muka gabatar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna. Uwa, muna cikin Suratul Mulk, inda a jiya mun kwana ne ƙarshen aya ta 26. Yau kuma in Allah ya raida za mu tashi ne farkon aya ta 27. Muna masu fara da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ayoyi da suka wuce, Allah yana muna bayani ne akan yadda kafirai suke cika baki akan cewa ina kiyamar ta zo mana inda gaske ne, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari suna cewa wa yaquluna mata hadhal wa'du, wai suke cewa wannan alkawali da ake musu na narkon azaba yaushe ne, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke zai zo. Wai kiyamar idan da gaske ne a nuna musu yaushe ne ta zo mana, ta jima ba ta zo ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falan ma ra'auhu zulfatan, a lokacin da suka ga kiyamar ta kusanto su, ta zo sun ganta ido ido biyu, si'at wujuhul ladina kafaru. Allah ya ce daga nan fa sai huskokin waɗanda suka kafirta ya canza kala, ma'ana suka nuna damuwa, sai suka zama sun shiga cikin takurawa. Wakila hadha alladhi, to daga nan ne sai aka ce musu to gashi nan wannan shine alladhi kuntum bihi tad'un, abinda kuka kasance kuna ta nema kuna ta roƙon a kawo muku, wannan shine gashi ya zo, me za ku ce? Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yana karantar da mu wani abin da zai faru da kafirai masu cika baki masu neman kiyama. Allah yana nuna mana cewa idan gobe kiyama a kiyama ta tsayu, Allah ya sa aka matsauto da azaba ga waɗanda suka kafirta suka ganta, nan take za su rinka nunawa a fuskarsu, su rinka nuna takuruwa da damuwa, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Suratul Shura: walau tara idh wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil wa tarahum yu'raduna 'alayha Khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. Allah ya ce wa tara zalimin, zaka ga azzalimai, lamma ra'aw al'azab, lokacin da suka ga azaba kiri da muzu, yaquluna, za su ringa cewa, hal ila maraddin min sabil, ko akwai wata hanya da za ta mayar da su su gudu su tsere su je duniya, akwai wata hanya ta kaucewa wannan azaba? Allah ce wa tarahum yu'riduna alaiha, yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhul, zaka gansu suna kawar da kansu, suna ana bujurtar da su zuwa ga kiyamar, su kuma suna nuna cewa ba sa so. Khashi'ina min adh-dhul, suna masu kaskantar da kansu saboda kunya da kaskanci. Yanzuruna min tarfin khafi, kallon da suke mata ma Allah ya ce suna kallon ta ne ta ga gehen idanuwa, alama na cewa sun ji kunya, sun ɓata rayuwarsu a nan duniya, suna masu ƙaryata kiyama ba za ta zo ba. Yanzu an wayi gari ga kiyamar sun ganta, shike ne aka shiga kunya, aka shiga fannin ya za a yi, an rasa inda za a sa kai. Wannan shine fa halin da duk wanda ya ƙaryata Allah subhanahu wata'ala, ya ƙaryata kiyama, zai shiga a gobe kiyama. Wannan ayar kamar ƙarshenta tana da wajihohi na kira'o'i kamar uku, waɗanda dukkaninsu suna da tasiri wajen canza ma'anarta. Ƙira'a ta farko, tad'una, wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'una. Ma'ana wannan ƙira'a tana nuna cewa za a ce musu ne wannan ita ce azabar da kuke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zo muku. Ai Allah ya ba mu labarin cewa suna roƙon Allah, suna rabbana ajillana qittana qabla yawmil hisab, Allah muna roƙonka ka kawo muna azaban mu kafin tashin kiyama. Suna cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi azabin alim. Kaga duka roƙo suke na Allah ya ba su azabar a nan duniya, gani suke ƙarya ne, ba zai faru ba. Shi yasa Allah zai ce musu to hadha alladhi kuntum bihi tad'un, wannan shine azabar da kuke roƙon Allah da ya zo muku da ita. Qira'a ta biyu, tad'una, ma'ana kuke nema. Za a ce musu waƙila hadha alladhi kuntum bihi tad'una, ai wannan ita ce azabar nan da kuke ta nema, kuna ƙaryatar da ita, kuna nuna cewa inda gaske ne ta zo, kamar yadda ba karanta a yanzu. Sannan akwai ƙira'a tud'auna, akwai ƙira'a tud'aun, ma'ana kuke iddi'ai, kuna shakkan cewa za ta faru kamar ba za ta faru ba. Dukkanin kira'o'in nan sun tabbata kuma suna da canza, suna da tasiri wajen bambanta mana salo na abin da suka faɗa, wanda kowane daga cikin kafirai sun faɗa, sun musanta kiyama, sun nema a kawo musu, kai sun roki Allah ma Allah ya kawo musu azaba tun a nan duniya. Shi yasa a gobe kiyamar Allah subhanahu wata'ala zai ce a ce musu hadha alladhi kuntum bihi tad'una ko tad'una ko tud'auna, wannan ita ce kiyama azamar nan da kuke roƙon Allah ko kuke nema ko kuke ikirarin cewa ba za ta zo ba. Wannan fa ya ku bayan Allah zai faru ne a gobe kiyama na duk waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wata'ala, suke nuna cewa azabar ma ba za ta zo ba. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa za ta zo, kuma za a sanya su kunya, za su shiga cikin kunya, su shiga su rasa inda za su sa kawunansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu da azabarsa. Sai Allah ya ce
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirina min azabin alim. Allah subhanahu wata'ala yake gaya muna wani kuma daga cikin zantuttukan kafirai mafi muni da suke yi shine na menene? Na nuna cewa suna fatan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hallaka. Allah ya ce to ka ce musu in ahlakani Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka ni, ma'ana hallakawa a nan mutuwa.
Idan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki annabinsa, wa man ma'iya, manzon Allah ya ce da ni da waɗanda suke tare da ni, idan ma aka kaddara Allah subhanahu wata'ala ya kashe mu da ni da sahabbai na gabaki ɗaya, aw rahimana, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya tausaya muna bai kashe mu bai bar mu da rayuwa, Allah ya ce fa man yujirul kafirina min azabin alim, to waye zai tsiratar da kafirai daga azaba mai raɗaɗi? Babu. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya da shi da sahabbai gabaki ɗaya, shi zai hana idan azaba ta zo ta kama kafirai, ko idan suka mutu a cikin kafirci Allah subhanahu wata'ala ya azabtar da su? A'a, Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa abin da suke yi na gurin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai, su ba su da wani amfani a ciki. Shirme suke yi, lalata suke yi, abin da ba zai amfane su ba duniyarsu, abin da ba zai amfane su ba lahirarsu. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yau a kaddara ya mutu, manzon Allah ya bar duniya, kamar yadda yanzu muke rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, amma su kafirai waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wata'ala, hakan me zai amfane su idan suka haɗu da Allah subhanahu wata'ala cikin kafirci? Ba zai amfane su da komai ba. Akwai wannan ayar tana ba mu labarin yadda suka rayu, kafirai suka rayu cikin mugunta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ba su shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah yana ba mu labari: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kafirai yanda suka rinka hada mugunta, suka rinka hada makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani tunani na mugunta su yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yake ba shi labari: ka tuna lokacin da kafirai mushrikai suke hada makirci a gare ka, liyaqtuluka, ko su kashe kama, aw yakhrujuka, ko kuma su fidda, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai, ko kuma su kore ka. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna hada makirci kuma Allah yana mayar musu da makircin su, wallahu khairul makirin, kuma Allah shine mafi alkhairin mai warware makircin mutane. Ashe kafirai, kamar yadda za mu zo mu gani a cikin fa'idodi na ƙarƙashin wannan ayar, wai su ganin su idan manzon Allah ya mutu shikenan sun huta, shikenan wannan masifa ta ƙare. Kamar yadda ake faɗa yau, idan aka ga wani mutum mai ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, sai kaga an haɗa mai dukkan wani makirci, ana son ma a kashe shi, ko kuma ma ana roƙon za a je a haɗa tare da bokaye a ce a haukatar da shi, ko kuma a yi me, ko a kore shi daga gari, ko a yi kaza. In aka yi hakan gaba ɗaya fa baya kawo ƙarshen bala'i da musiba, sai dai ma ya ƙara ma mutane cikin musiba. Ashe su samuwar masu wa'azi a cikin jama'a a koda yaushe alkhairi ne ga al'ummar da al'ummar sun sani. Amma a lokacin da al'umma suka ɗauki cewa masu wa'azi shine matsalarsu, masu kawo gyara a cikin al'umma su ne matsalarsu, to al'umma ce wadda ta shiga bala'i, ta shiga musiba. Ana zaune haka sai ka ji an ce wai muna zaune lahiyar mulau, kawai sai aka zo mana da wani abu sabo. Wai sabo shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wanda shine abu sabo. Suna zaune lahiya lau cikin shirka. Ina lafiya cikin shirka da bid'a? Ana cikin musiba da bala'i, wata lahiya adda kai a nan wajen? Ai kuna zaune cikin bala'i ne da musiba, Allah ya kullo muku da gyara da rayuwa. Kuna cikin mutuwa ne da hallaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muku gyara. Sai Allah ya ce: qul huwar rahmanu.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qul huwar rahmanu, ka ce musu ya Muhammad, ka ce musu huwar rahmanu, Ubangijinmu shine mai rahma. Allah shine Ubangijinmu mai rahma. Amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi shi kadai tawakkalna, muka dogara. Kul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ma wa'annan kafiran, Allahn da suke roƙa ko Allahn da suke cewa dan me kuke bauta mai, ka ce musu huwar rahmanu, shine Ubangijinmu, ar-rahmanu, mai rahma, mai tausayi, mai jin kai. Amanna bihi, mun yi imani da shi, mu mun yarda da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma a gare shi kadai muka dogara. Allah ce fasata'lamuna, Kuma da sannu za ku sani idan azaba ta zo muku, man huwa fi dalalin mubin, wane ne yake cikin azaba wadda yake cikin bata, wadda batan nan mabayyaniyar bata. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana kwatankwacin irin wannan aya a cikin suratu Taha, aya ta 135. Allah ce: qul kullum mutarabbisun fatarabbasu fasata'lamuna man ashabus sirati sawi wa man ihtada. Allah ce: qul kullum mutarabbisun, kace musu kowanmu mai jira ne, yana jiran abin da Allah zai yi da shi. Allah ce: fatarabbasu, kuma ku je ku zamna ku yi jira, ku je ku jira. Mu mun yi wa'azi, ku kun ce ƙarya ne. Mu mun ce a bautawa Allah, ku kun ce a bautawa shedan. Fatarabbasu, to ku je ku zauna ku yi jira. Fasata'lamuna, da sanu za ku gane, za ku gani, ku sani, man ashabu sirati sawi, daga cikin mu da mu da ku waye yake saman hanya madaidaiciya, wa man ihtada, waye yake shiryayye. Ma'ana waye batacce, waye shiryayye, waye yake saman hanya madaidaiciya, kuma wane ne yake hanya wadda take ba madaidaiciya ba, karkatacciya hanya. Tabbat Annabi Muhammad da shi da sahabbai su suke sama hanya madaidaiciya, su ne shiryayyu, su kuma kafirai da mushrikai su ne batattu waɗanda suke sama hanya wadda ba ta ɓullar da su, hanya ce ta hallaka, hanya ce ta musiba. Ƙarƙashin wannan aya da muka karanta ta ƙarshe, qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, wannan fa halin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da halin waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Menene wannan halin? Imani da dogaron Allah, da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Kun ga karatunmu na shekaran jiya da na jiya ya maimaita. A yi imani da Allah, a dogara da Allah shi kadai. Wannan shine yanayin da manzon Allah ya rayu, wannan kuma shine yanayin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kai. Duk wanda bai yi imani ba, ya dogara da Allah subhanahu wataala, kuma dogaro shi na Allah shi kadai, ba ka yarda da Allah ba, ka yarda da Allah, ka yarda da boka, ka yarda da Allah, ka yarda da aljani, ka yarda da Allah, ka yarda da wani dabo-dabon ka, ka yarda da Allah shi kadai, ka dogara da Allah shi kadai. Ba a dogaro ga wani in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Haka manzon Allah ya rayu. Kaga Allah ya ce ka ce musu huwar rahmanu, Ubangiji mu shine mai rahma, amanna bihi wa alaihi tawakkalna, gare shi kadai. Kaga gare shi aka yi taqdimul ma'mul alal amil, kamar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, ma'ana ba ma bautawa kowa sai Allah. To haka a wajen dogaro, alaihi, a gare shi kadai, tawakkalna, muka dogara, ma'ana ba a dogaro ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Jiya na gaya mana irin wannan mawaƙiyar da take cewa abun dogaranta Muhammadu, ko mawaƙi ne ma ya ce abun dogaran shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a dogaruwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi biyayya ake mai, da'a ake mai. Kullum muna maimaitawa cewa Annabi ba dogaro ake da shi ba. Alallahi, a wajen Allah kaɗai ake dogara. Shine Allah ya ce alaihi tawakkalna, ga Allah kaɗai muka dogara. Wannan kuma shine halin duk wani mai son rabauta, duk wanda yake son ya tsira, dole sai ya zama ya hada da imani da yarda ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Wannan da wannan ne Allah subhanahu wata'ala ya hada tsirar bawa a nan duniya, tsirarsa a gobe kiyama. Yayi imani, ya yarda da Allah subhanahu wata'ala. Yanayin waɗanda za su zama ba za su tsirata ba, ba za su tsira ba gobe kiyama, waɗanda za su taɓe, waɗanda za su hallaka, shi da suke rayuwa a kishiyar wannan, ma'ana rashin imani da rashin dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Su ba su yi imani ba, su ba su dogara da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma kai tsaye da wannan ne za mu fahimci waye yake saman hanya madaidaiciya, shi ne wanda ya yi imani da Allah, wanda ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Waye yake a karkaciyar hanya? Shine wanda bai yi imani da Allah ba, wanda bai dogara da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ku bayan Allah, imani da dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, bal da kadaitar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dogara, ma'ana ka kadaici Allah shi kadai, kada ka dogara da kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da wannan aya take nuna mana. Baya halitta ka dogara ga wani sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gaya muna a wajaje daban-daban. Gashi a cikin suratu Ibrahim aya ta 12, Allah yana cewa wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, ga Allah kadai ne Masu dogaro ya dace su dogara. Duk mai dogaro to ya dogara da Allah subhanahu wata'ala, don Allah shi kaɗai ne zai isan mai akan abin da ya dogara. Idan ya dogara ya barwa Allah al'amarin shi, alaysa Allahu bikafin abda, Allah zai isar mai. A cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai ne muminai ya kamata su dogara. Ma'ana kadda mumini ya dogara da wani in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Duk lokacin da ka samu wani yana dogaro da wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, to imani ya samu matsala. Duk lokacin da kika samu kanki kin doraida da wani wanda ba Allah ba a matsayin mai biyan buƙata, mai taimako, mai arzitawa, mai kashewa, mai rayawa, mai kama maka a cikin al'amarinka, in kika yarda da wani in ba Allah subhanahu wata'ala ba, muka ce wannan kin ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wani salihin bawa ne, balle ma wani wanda bai kai su ba, balle wani mutum ma malalaci, ko wani boka, ko wani aljani, ko wani shaidani, to hakika kin shiga uku, kin yi barin imanin ki. Sannan haka a ƙarƙashin wannan aya yana nuna mana cewa dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hamilu lil a'mali kulliha, shine yake ɗora mutum zuwa ga ayyuka. Idan kaga mutum yana aiki, to ya yarda da Allah ne. In kaga yau mumini ya tsaya ya tsaye da sallarsa, ya yarda da Allah. Yanzu ba azumi muke ba, akwai waɗanda musulmai ne waɗanda ba sa azumin nan, suna kiran kansu musulmai amma ba sa azumi, saboda me? Ba su yarda da Allah ba. Kafirai ma haka, ba su yarda da Allah ba, ba sa yin sallah, ba sa yin azumi, saboda duk abin da Allah ya labarta musu ba su yarda da shi ba, shi yasa ba sa bautawa Allah subhanahu wataala. To akwai yarda da Allah, kuma akwai dogaro da Allah subhanahu wataala, cewa wannan abin da nake yi Allah subhanahu wataala ba zai sa wahala ta tafi a banza ba. Na yarda da Allah subhanahu wataala shine Ubangiji na, kuma zai sakan ya mini akan wannan aikin. To yin hakan, dogaro da Allah subhanahu wataala, shi yake tunkuɗa bawa zuwa ga aikata ayyuka na ƙwarai. Kenan duk lokacin da ya zama a waje babu dogaro, babu kamala cikar dogaro da Allah subhanahu wataala, to babu imani. Shi yasa aka samu sahabin manzo Allah sallallahu Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa at-tawakkulu ala Allah jima'ul khair, jima'ul iman. Yace dogaro ga Allah subhanahu wataala shine yake hada dukkanin imani. Idan kaga mutum ya dogara da Allah subhanahu wataala da gaske, to wannan shine hanya ta imani. Rashin dogaro da Allah subhanahu wataala shi yake kore imani a zuciyar bawa. Shi yasa ake kiran mu ko da yaushe mu yarda da Allah subhanahu wataala. Allah shine mahalicci mu, shine mai yi. Idan baka yarda da cewa Allah shine mai yi ba, ka dinga kame kame, kana kwane kwane, to imanin ka ne kaɗan. Shi yasa a ƙarƙashin wannan ayar za mu iya cire wata fa'ida cewa lalle shi dogaro da Allah subhanahu wataala min lawazimil imani wa muqtadayatihi, yana daga cikin abin da yake tabbatar da imaninka, kuma yana daga cikin amfanin da imani yake amfanarwa ga mutumin da ya imani. In ka yi imani, in ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, to dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da imaninka. Ƙarfin dogaronka, gwargwadon ƙarfin dogaronka ga Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon imaninka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gwargwadon raunin dogaronka da Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon raunin imaninka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa dogaron shi yayi ƙarfi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yana nuna alamar ƙarfin imaninsa, wanda kuma kishiyar hakan yana nuna wanda sun shi imanin shi yayi ƙasa. Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Haka Allah yake hada mana a cikin Alƙur'ani ayoyi, yana hada mana tsakanin imani da dogaro. A cikin suratul Ma'ida Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kaɗai za ku dogara in dai ku mu'mine ne. A cikin suratul Ali Imran wanda muka karanta, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala ne kadai mu'minai za su dogara. Shine Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, qul huwar rahmanu amanna bihi. Ka ce musu lalle Ubangiji mu shine mai rahma, amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma mun dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Fasata'lamuna, Allah ce da sannu za ku gane, man huwa fi dalalin mubin, wane ne yake cikin bata wanda batan ma mabayyaniya. Sai Allah ya ce Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul ara'aytum, ka ce musu ya Muhammad, in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ka ce musu idan wannan ruwan naku ya daskare, aka wayi gari kuwa tashi ko nemi ruwa a ƙasa babu, ruwa ya daskare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi ku yi ku jawo ruwa ya ce babu ne, ku ɗauki babu. Allah ya ce to faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da idanuwa na ruwa? Waye zai bulbulo muku da ruwa ku sha? Waye zai taimake ku da ruwa ya fitar muku da ruwan da za ku sha in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Babu wani wanda ya isa ya fitar muku da ruwa kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wannan ayar ma Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara tabbatar muna da ikonsa da cewa shi kaɗai ne yake iyawa, wani shi baya iyawa. Allah ya ce qul ara'aytum, ka ce musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in asbaha ma'ukum gauran, ku gaya mini me zai faru idan aka wayi gari ruwan nan naku ya daskare, ya zama babu shi, ya zama ruwa ne babu, ya daskare, ya koma cikin ƙasa, ya ɓoye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa ya taimake ku da ruwa? Waye zai iya taimakon ku da ruwa, ruwan da za ku sha? Wuta ce ta yi kaɗan? Ku je ku sa mai ne yana to ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba. Alƙashin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara tabbatar muna wani ikonsa da buwayarsa cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana shine yake arzurta mu da dukkan wani arziki. Allah shine mai arzurtawa kamar yadda shine mai hanawa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da arzikinsa, to wannan shine arziki ba daidai wanda kuma ba wanda ya isa ya ba da kamar yadda muka ba wanda ya isa ya hana kamar yadda muka gaya a baya. Haka kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, to kuma babu wani wanda ya isa ya ba da wani arzikin kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana ƙara tabbatar muna isa da cika na iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Ruwan da muke sha, waye ba mu shi? Allah ya ce ni na baku, wanda in na ga dama sai in amshe kayana, ku je ku nemi wanda zai baku. Allah ya ce in kuna da, alhali kuma bayi ba su da. A cikin suratul mu'minun Allah yana cewa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma mu muka saukar da ruwa daga sama biqadarin. Allah yana saukar mana da ruwa gwargwadon bukatanmu. Allah yana saukar da ruwa gwargwadon bukatanmu. Allah ya ce fa askannahu fil ard, in ya shiga ƙasa kuma sai mu taske muku shi, mu aje shi, mu kwantar da shi a cikin ƙasa. Shine sai a je a samo wa'ansu, su kuma aikin su shine ginan ruwa, su zo su gino mana ruwan, su yi rijiya ne ko su mana shato, suna taske mana shi muna sha. Asali ruwan na waye? Ruwan Allah ne. Allah ya aje mana shi a ƙasa domin mu sha, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin ayoyi daban-daban na cewa ya kawo mana ruwan nan domin mu sha mu yi rayuwa. Allah subhanahu wata'ala zai ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun, kuma lalle fa muha masu iko ne akan mu tahiyar da wannan ruwan. A wayi gari wannan ruwan babu shi, ya ƙare. Allah idan ya ga dama zai iya yin hakan. Allah ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun, lalle mu masu iko ne wajen tafiyar da wannan ruwa da kuke amfani da shi kuna shan shi. An samu wani athar daga wani bawan Allah da ake ce masa Salih ibn Ahmad, Allah ya ƙara yarda da shi, Allah ya rahamce shi, yake cewa babana idan ya tashi neman ruwa shi da kanshi yake zuwa rijiya jan ruwa, bai taɓa bari ba gwargwadon daidai da ruwan arwalla wani ya jawo mai, shi yake zuwa ya ja ruwan shi a cikin rijiya. Idan ya zura gugarsa ya jawo wannan ruwa sai ce alhamdulillah, sai ya gode wa Allah. Ita shine wata rana sai na ce mai ya abati, ya babana, ayyu shay'in alfa'idatu fi hadha, menene fa'idar haka? Ruwa ma baka bari mu jawo, sai ka zo da kanka ka ja, kuma da ka jawo sai mu ji ka ce alhamdulillah. Faqala sai ya ce ya bunai, ya kai dan ɗana, amma sami'ta Allah azza wa jalla yaqulu, baka ji Allah yana cewa ba, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Kai ku jama'a, Ya za a yi idan kuka wayi gari kuka zura gugar taku, sai rijiya ta ce babu, ta kage, babu ruwa, ba komi a ciki? Allah ya ce faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwan nan domin ya taimake ku? Wa ya isa ya kawo muku ruwan da za ku gani balle ku yi amfani da su? Kenan a wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara tabbatar mana da ikonsa kamar yadda muka faɗa na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine yake kawo mana ruwa, shine yake amfanar da mu da wannan ruwa. Kenan shi yasa wannan bawan Allah a kullum idan ya zo ya zura gugarsa yake faɗan hakan, sai ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ku gaya muna, waye ya isa ya kawo muku ruwa idan aka wayi gari ruwan nan naku babu, ya tafi, ya zama daskararren ruwa? Waye isa ya kawo muku? Allah subhanahu wata'ala shine mai kawowa, wanda kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya hana, babu wani wanda ya isa ya kawo. Wannan ayoyi da makamantansu, wanda wannan aya da ita ce ƙarshen wannan sura, wannan aya da muka karanta, in kun fahimta za ku ga wannan aya abin da take karantar da mu a ƙarshen wannan sura ya kusa zuwa daidai da abin da muka fara karatun wannan sura da shi. Saboda mun fara karatun wannan sura da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, tabarakallazi biyadihi mulku. Allah yake cewa tabarakallazi biyadihi mulku, haƙiƙa albarkatu sun tabbata ga wannan wanda mulki yake hannunsa. Kenan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya fara mana wannan sura da bayani akan albarka. A ƙarshen sura kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani akan ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna cikar ƙudurarsa da ikonsa da mulkinsa, tunda mun ga tabarakal ladhi biyadihi mulku a can, cewa mulki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine mulkin yake hannunsa. Albarkar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallaki wanda ya tara komi da komi a hannunsa. A wannan waje kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa cikar ikonsa da ƙudurarsa ta ga hanyar rayuwar nan da muke yi, in ba dan ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba, da ba za mu rayu ba. Ba wata rayuwa da za mu iya yi in ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba ya so mu da wannan rayuwa da muke. Mu ɗauki ruwa, wanda kamar yadda muka sani cewa amfanin ruwa a cikin rayuwarmu, in babu ruwa ya za mu yi mu rayu? Ba yadda za a yi rayuwa, sai da ruwa za mu rayu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ce haka muka sanya komi yana rayuwa ne daga ruwa. Allah ya allakata, ya allankata rayuwarmu da ruwa. Wannan ganin dama Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya nuna mana wannan ruwan kuma shi yake riƙe da shi, taskar ruwan nan tana hannunsa, ya sabkar da shi daga sama, sannan kuma ya taske mana shi a doron ƙasa. A nan ne za mu je mu rinka cira muna amfani da shi, in ma ta ga hanyar rijiya ko hanyar rijiya ta shato wanda za a rinka kwararo mana shi daga bututu mu rinka sha, kuma ana saida muna ma a wani lokaci. Kenan kaga Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan cewa ya tsaida wannan ruwan mu wayi gari wata rana babu ruwan. Sannan abu na gaba daga cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, tarin ayoyi da muka karanta, Allah subhanahu wata'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu in qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana. Mun yi ishara akan cewa ahlakani Allah bi ma'ana amatani Allah, idan Allah subhanahu wata'ala ya kashe ni. Ma'ana ashe mutuwa da rayuwa, mutuwa ne wannan rayuwa ni'ima ce ta Allah subhanahu wata'ala, ita kuma mutuwa jarraba ce. A duk lokacin da mumini ya tsinci kansa yana rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya baka ƙari na wata rayuwa a rayuwarka, to Allah ya baka babban ni'ima. Musamman ma a ce yau ka rayu, Allah ya baka rayuwa, ka tsinci kanka a irin wannan lokaci na Ramadan. Kaga Allah ya raya ka, ya nuna maka irin wa'annan lokuta da Allah yake riɓanya lada, Allah subhanahu wata'ala yake ba da dama wajen aikata ayyuka na alkhairi. Wallahi babban alkhairi Allah subhanahu wata'ala ya maka, rahama ce babba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wa'ansu mutane guda biyu abokan juna waɗanda suka kasance suna tare a cikin ayyuka, amma ɗayan ya fi ɗayan ƙoƙari.
Dan ƙoƙari ma Allah sai ya taimake shi da yin shahada a hilin daga, ya je wajen yaƙi, a can aka kashe shi. Bayan ya mutu da shekara guda ɗaya, ɗan uwan nashi sai ya iske shi. Sai wani ya kwanta yana barci, sai ya yi mahalkin cewa wannan wanda ya mutu a ƙarshe ya riga wancan shiga aljanna. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka bashi labari, shine Annabi yake cewa, menene abun mamaki? Shin ba Allah ba ya sanya wannan wanda ya rayu bayan shi, shi da ba a kashe shi ba a hilin yaƙi, ya samu Ramadan guda ɗaya a rayuwarsa? Ku ga, ku ɗauki wannan kissa kaɗai ku yi amfani da ita ƙarƙashin wannan ayar, za mu fahimci cewa ashe rayuwa idan bawa ya sani babban ni'ima ce a gare shi. Manzon Allah ya ce, shin ba ya samu daman azumtar Ramadan guda ɗaya ba a rayuwarsa? Ma'ana kenan Ramadan guda ɗayan nan da ya samu ya azumta a rayuwarsa, ya canza rayuwarsa ta ga hanyar tserewa wanda ya mutu a hilin yaƙi ya yi shahada, shi abin da bai samu ba. Bai samu a Ramadan guda ɗaya ba a rayuwarsa, shi wannan da ya samu Ramadan ɗin sai ya riga shi shiga aljanna. Ashe mu ma yau Allah subhanahu wa ta'ala idan ya nuna mana irin wannan lokata, ya ƙara mana a cikin rayuwarmu, muka wayi gari a cikin jerin kwanakanmu mun samu ƙarin Ramadan guda ɗaya, ko muka dace da wata falala daga cikin falalolin Allah subhanahu wa ta'ala, kenan mun fahimta cewa rayuwa ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mutuwa kuma jarrabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gaya mana a cikin farkon sura cewa da rayuwar da mutuwa gabaki ɗayansu jarrabawa ce. Daga ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi hakan ne domin ya jarrabe mu ya ga ayyukum ahsanu amala, a cikin ku suwa waye zai kyautata ayyuka. Allah yana so ya ga cewa daga cikin wa zai kyautata ayyuka. Don haka ya ku bayan Allah, mu fahimci tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da mulkin Allah subhanahu wa ta'ala da isassa da buwayar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa cewa wannan sura tana ɗauke da wa'annan bayanai, tana ɗauke da nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala wajen isa, Allah shine isasshe, wajen cika, Allah shine wanda ya cika. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai mulkin da wani wanda yake da isa irin ta Allah subhanahu wa ta'ala ko mulki. Mun faɗi cewa wannan sura daman za ta karantar da mu azamatillah, girman Allah subhanahu wa ta'ala, wa infiradihi bil mulk, da kadaituwarsa da mulki, wa qudratihi ala kulli shay, da Allah yana da iko akan komi. Allah yana da iko akan komi. Duk wanda ya bibiye mu daga farkon sura har zuwa ƙarshe zai fahimci yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cewa shi mai mulki ne, mai iko ne akan komi. Sannan haka a cikin wannan sura mun fahimci cewa dan me Allah ya yi mutuwa da rayuwa. Mun ga cewa Allah ya yi hakan ne domin jarrabawa a gare mu. Mu rayuwar nan mu yi amfani da ita wajen tarawa kanmu alkhairi da wanda bayan mutuwa za mu girbi wannan alkhairin. Sannan haka mun fahimci a ƙarƙashin wannan sura, ko mun ga a ƙarƙashin wannan sura mazahir, wa'ansu daga cikin misalai da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana, misalai ƙarara waɗanda suke a hili, waɗanda suke nuna mana abin da Allah subhanahu wata'ala yake nuna cewa shi Allah Allah ne. Daga hanyar Allah shi kaɗai ne ya kaɗaita da halitta, ba wani wanda ya halitta kuma bayan Allah, Allah shi kaɗai ya yi halitta. Sannan kuma haka Allah subhanahu wata'ala a cikin halittar Allah ya gwada gwanintarsa da iyawarsa, inda Allah ya nuna mana halittar sama. Mu kalli sama yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta cikin gwaninta da iyawa. Allah ya ce mana ƙasa, ku ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan ƙasar da gwaninta da iyawa, yadda Allah ya tsara ta daidai yadda muke rayuwarmu. Ƙasa ce Allah subhanahu wata'ala ya horar da ita a gare mu, mu yi gini a samanta, sannan kuma mu yi shuka a samanta, mu da kanmu mu taka, mu yi rayuwa, mu yi bulaguro inda muke so a saman wannan ƙasa. A zo a shimfiɗa kwalta a wani waje, kuma a je a yi garka a wani waje, a yi gona a wani waje, a yi ɗaki a wani waje, a yi kaza, a yi kaza. Abubuwa ga sunan da dama da muke a doron ƙasa, wanda in ba dan Allah ya horar da ƙasar nan ba a irin wannan yanayi da muke gani, da ba za mu iya yin wannan abu. Mu ɗauka da a ce ƙasar nan Allah bai yi ta ƙasa ba, dutse ya yi ta, ya za mu yi mu yi shibka?
Ashe ba yanda za mu yi mai shuka. Ko mu ɗauka da Allah ya yi ƙasar da sai ya yi ta kamar ruwa ne, in aka taka ta lumewa ake, ya za mu yi mai tafiya? Ba yanda za mu yi mai tafiya. Inda Allah ya yi ƙasan nan kamar ruwa, ba yanda za mu yi mai tafiya. Inda Allah ya yi ƙasan nan dukkanin ta dutse ne, ba yanda za mu yi mai shirka. Haka da Allah ya yi ta ba irin wannan yanayin ba, bai forar muna da ita ba kamar yadda ya forar muna da ita a yanzu, da ashe mun shiga uku, ba mu da kuma wani Ubangiji da zai taimake mu. Ashe to wannan kuma ya sanar da mu yanda Allah subhanahu wataala shi ne ya yi muna wannan, to kuma shi kaɗai ya kamata mu bauta ma. Shi bauta kuma tana da nau'uka, anwa'a ne da dama. Idan aka ce bautar Allah subhanahu wataala, ba sallah kaɗai ba ne ba bauta, ba azumi kaɗai ba ne bauta. Mun gani a cikin bauta akwai at-tawakkulu, dogaro wa Allah subhanahu wataala. Kai yarda da cewa Allah subhanahu wataala shine Allah shi kaɗai Ubangiji, matsayin Allah na Allah ne shi kaɗai, kamar yadda muka gani a jiya cewa kada ka yi ƙoƙarin ba wani daga cikin halittun Allah matsayin Allah, annabi ne ko mala'ika, kada ka bashi matsayin Allah. Suna da daraja, mala'iku suna da daraja, annabawan Allah suna da daraja, amma ba wannan kin ba zai baka dama ka rinka ba su matsayin mahalicci Allah subhanahu wataala, wanda yake da iko akan komai, su kuma ba su da iko akan komai. Mun gani cewa bayi ne na Allah subhanahu wataala, suna da kasawa a cikin al'amuransu da dama. Mun buga mana misali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yana nuna mana bawa ne na Allah subhanahu wataala. Ya fita yaƙi, manzon Allah an ji mai rauni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, makiya sun taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana roƙon Allah, yana: "Allah subhanahu wataala, ka kama mini, kada ka bari ya Allah a kakkashe mu, ya Allah kada ka yi kaza." Manzon Allah yake roƙon Allah subhanahu wataala. A wani waje manzon Allah yana ta: "Ila man takiluna ya Allah, wajen wa ka bar mu? Allah, ba ma so ka bar mu wajen kowa, kada ka bar mu da iyawanmu, kada ka bar mu da dubaranmu." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gayin haka dan ya nuna mana shi bawan Allah ne. Har ma manzon Allah ya yi hadisi yana cewa kada mu rinka kai shi matsayin da ba nashi ba, mu bar shi a matsayin bawan Allah ne kuma manzon Allah subhanahu wata'ala ne. Haka manzon Allah ya nuna muna. Ashe bautar Allah subhanahu wata'ala tana nuna cewa duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, ya amince mai, to kada ma kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin shi akwai roƙo, mun gani akwai neman taimako. Misali, za ka shiga wata matsala ko ka shiga wata matsala, ya zama baka neman taimakon kowa sai taimakon Allah subhanahu wata'ala. Za ka faɗi, sai ya zama cewa ka kama sunan Allah. Za ka tashi, ka kama sunan Allah. Kana da wata buƙata, ka roƙi Allah subhanahu wataala. Wannan shine bauta. Amma kai kana sallah, kana azumi, amma in ka tashi fanni na addu'a baka roƙon Allah subhanahu wataala, sai dai ka rinka zuwa wajen bokaye, ko ka rinka kama sunan wani shehinka, ko ka rinka kama sunan mala'ika, ko ka rinka kama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka taɓe, ka hallaka. Wallahi ka yi ɓarin imaninka. Dan Allah subhanahu wataala ya nuna mana ita wannan addu'ar ibada ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kaga Allah yana bayani akan addu'a, sai ya ce an ibadati, lalle masu girman kai game da barin ibadata, sai yadkhuluna jahannama dakhirin. A cikin wannan sura mun ga yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana wuta ta suwace ce. Allah ce ta shaidannu ce, ta shaidannu waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala. A sahun farko shaidan ne Allah ya ma tanadin azaba. Ai mun gani a tarihin halittar Annabi Adam, lokacin da ya kawo rashin kunya da nuna girman kai ga Allah subhanahu wataala, Allah ce to je ka wuta taka ce. Amma duk da haka akwai mutane waɗanda suke aiki irin na shaidannu, su ma za shiga wuta. Amma a mu sani asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna aljanna ya Allah ya yi ta ne domin mai son shiga ya shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya kiya. Manzo Allah ya ce duk al'ummar shi sai mun shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya ba su mamaki, suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mini biyayya. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ko ina in yana bayanin shikin abin da ake mai biyayya, kamar yadda Allah ya gaya mana wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Ba wani manzo da muka aika sai dan a mai biyayya. Biyayya ga manzo Allah sallallahu ba yana nihin ba Ka rinka ya Rasulullahi idan za ka faɗi, ko ya manzon Allah ka bani, ko ya manzon Allah ka kula da ni, ko Allah duniyan ma Allah ya yi ta dan manzon Allah, lahiran ma dan manzon Allah. Ba shi ba ne biyayya ga manzon Allah. Wannan shirme kake yi, hauka kake yi, ƙaryata ayoyin Alƙur'ani kake yi, ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam kake yi. Abin da yake na biyayya shine wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yarda, shine ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah ya sa ka kai, abin da manzon Allah ya hane ka ka hani, wannan shine son manzon Allah na gaskiya. Manzon Allah ya ce to duk wanda ya mini hakan zai shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba mini, ya mini sabanin haka, manzon Allah ya sa shi ya ce a shi ba zai yi ba. Dan na ji wani mahaukaci wai yana cewa abin nan da suke yi tunda dan manzon Allah suke, ko da manzon Allah zai fito daga kabarin shi ya ce kakku yi, wallahi sai mu yi. Suka ce saboda mu masu son shi ne. To ina soyayya? Kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kakka yi, kuma ka ce wallahi sai ka yi. Wai kai kana nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi shi sanin yadda ake son shi. Manzon Allah shi ya karantar da cewa ga yadda ake kaunarsa, ga yadda ake son sa. Ka ce wai ko da manzon Allah ya hana ka sai ka he ka yi. Wannan ba son manzon Allah ne, kuma babu ladabi, babu girma, girma ya faɗi, ka yi asara. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya hana ka ka hannu. Manzon Allah haka ya ce wa ma nahakum anhu fantahu. To duk waɗanda ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kenan sun yi aikin shaidan, sun yi musu da Allah, sun yi musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To uqubar su shine Allah subhanahu wataala zai sa su inda ya yi ma shaidannu tanadi. Shine Allah ce walil ladina kafaru. Haka ma waɗanda suka kafircewa Allah, azabu jahannama, Allah ce suna da azaba ta jahannama, wa bi'sal masir. Sannan haka Allah ya mana bayani a cikin wannan sura si'a, ma'ana kafin si'a Allah ya mana bayanin sakamako da ya yi tanadi ga masu imani, waɗanda suka yi imani. Allah subhanahu wata'ala ya musu tanadin rahmarsa, Allah ya musu tanadin aljanna. Sannan a cikin wannan aya, su wannan sura, mun fahimci si'a ta ilmin Allah. Ba wani abin da ya ɓoye wa Allah subhanahu wata'ala, ba wani abin da sunan shi ɓoyayye ga Allah. Allah ya san komi, Allah ya san komi. Alimu wa sirru qawlakum aw jaharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce mana ya san maganar da muka ɓoye da maganar da muka bayyana. Kai, Allah ya san ma abin da yake cikin kirazanmu. Allah ya san komi, ilimin Allah ya haɗe komi da komi. Don haka kada ka damu kanka da aka ce Allah ya daidaita ga al'arshi. A ilimin Allah subhanahu wata'ala komi Allah ya sani, ba abin da ake yi wanda zai ɓoye wa Allah subhanahu wata'ala. Da yawa daga cikin mutane suna samun iskali, suna samun matsala ne idan aka ce Allah yana sama ya daidaita ga al'arshi. Yau ce kenan a nan duniya ana iya ɓoyewa Allah aikata wani abu. Ina baka iya ɓoyewa Allah ka aikata wani abu, saboda ilimin Allah ya yalwaci komi da komi. Ilimin Allah ya yalwaci abin da yake cikin kirazanmu, abin da yake cikin kirazanmu Allah ya sani, balle abin da yake a cikin duniya. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya san komi. Don haka Allah yana sama ya daidaita ga al'arshi, amma ilimin Allah ya haɗe komi da komi, Allah ya san komi da komi. Don haka ya ku bayan Allah, wannan zai nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala shine masani wanda ya san komi da komi. Kuma ba shi ba yake nuna cewa da an ce Allah subhanahu wata'ala ya san komi sai ka ce kuma manzon Allah ma ya sani. Shi yasa zaka samu wa'ansu suna cewa manzon Allah ya san gaibu. Ma'ana fa wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu, kamar manzon Allah ya san duk abin da Allah ya sani, manzon Allah ya ce ya sani. Kuma kaga hakan yana sanya cewa mutum ya ƙaryata ayoyi na Alƙur'ani. Daga ciki akwai ayoyi na mi da muka karanta a cikin wannan sura. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana shi ya san yaushe za a tayar da mutane. Ilimi ne na Allah subhanahu wata'ala na yaushe za a tayar da mutane. Wanda jiya mun karanta ayoyi masu tarin yawa na nuna cewa ma Allah da kanshi har ya ce akadu ukhfiha, da zan iya ɓoyewa kaina lokacin kiyama dan ban bari wani ya sani ba a cikin bayina. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana mala'ika Jibril, hadisin Umar Ibn al-Khattab Allah ya kara masa yarda, mala'ika Jibril ya kawo ziyara a fada Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya mai tambayoyi. A cikin tarin tambayoyi da ya mai, ya tambaye shi yaushe kiyama za ta tashi. Mi manzo Allah ya ce mai? Mal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Da mai tambayan da wanda ake tambaya duka ba mu sani ba. Mai tambayan bai yi wanda yake tambaya sani ba. Ma'ana da Annabi sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibril dukkaninsu ba su sani ba. To da Allah wa ya san yaushe kiyama za ta tashi? Na gaya mana ajiyan cewa duk wanda kaji ya ce ma kiyama an yi hasashe demil kaza kiyama za ta tashi, daga demil kaza babu duniya, ƙarya yake.
Dan annabi bai sani ba, mala'ika Jibril bai sani ba, ilimi ne na Allah shi kadai. Wannan shine ma'anar fa Allah kadai ya san gaibu. Allah ya san ilimin Allah subhanahu wataala na Allah ne shi kadai. Allah shi ya san komi da komi. In ka ce annabi ma ya san gaibu, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama ma ilimin shi da na Allah daidai wa daidai, haka kake ne. Wanda kuma wannan kin gaskiya bata ne, kai da kanka ka sani. Abu na gaba daga cikin karatu da muka ɗauka a cikin wannan sura shine wannan sura tana kiran mu a kullum mu zama masu ta'ammuli da karatun tanutsu a cikin ayoyin Allah. A halittar mu da kanta akwai aya. Allah da ya halicce mu a wannan tsarin aya ce daga cikin ayoyin Allah, wanda ya dace ya sa mu yi imani da Allah subhanahu wataala. Jiya malam yake ba da labarin wani mutum da ya ce ya ƙara jin tsoron Allah da tsoron azabar Allah lokacin da ya je ya ga inda ake yin sharbon, irin wutar da ake sharbon. Ya ce ya ga idan aka ɗauki ƙarfe aka jefa shi a cikin wannan wutar, kai tsaye kafin ƙiftawan ido ƙarfen ya narke. Duk ƙarfe, duk girmansa, idan aka jefa shi a cikin wannan wuta sai ya narke. Sai ce sai ya ƙara jin tsoron jahannama. Kun san abin da zai sa ka ƙara jin tsoron jahannama? In ka ga wa irin wannan wuta a duniya, ba irin wutan mu da muke dafa kunu ba, a yi minti 30 ruwa bai tafasa ba. Ai wannan kaga ƙaramar wuta ce wanda za ka iya sa hannunka ma wani lokaci ka fito da shi sai dai ɗan ruwa. Waccan wutar idan ka sa hannunka, ba maganar hannu ba, ina kai da kanka babu kai, kai da kanka. Wutar da makeri zai sa ƙarfe ya sa bakin wuka sai ya yi mintuna tukun ya huɗu ya ta bugawa a haka mahaici ta yi sanyi sai ya maida. Wasa wuka ce zai yi, yana so ya tabar da ita sai ya yi ta sa ta cikin wuta, ya sa ta so kaza. Kaga wannan karamar wuta ce. Amma in muka ɗauki waccan wutar da idan aka jefa ƙarfe duk girmansa yake narkewa a lokaci ɗaya, kaga wannan babban wuta ce. To in ka ɗauki wannan wutar ka kwatanta ta da jahannama, kamar an rage ma wutar jahannama volume 70 ne tukun aka bar wannan wutar. Ragi ne daga cikin fawa na wutar jahannama, sai da aka rage kamar volume 70 tukun aka bar mana wannan wutar da muke jefa ƙarfe yana narkar da ita. To irin wannan ta'ammulat, la'akari da lura da ɗaukar izina a cikin irin wannan ayoyin Allah, Allah yake kira mu kullum mu yi. Ku ga Allah ya ce mana a cikin wannan sura mu kalli halittar tsuntsu da yanda Allah ya hore mai sararin samaniya yake tashi. Tsuntsu ɗan ƙarami sai kaga ya buga fuka-fukansa ya yi sama, yana tafiya safatin, yana buga fuka-fukansa, wa ya ƙabid, wani lokaci sai ya tsaida su, wani lokaci ya haɗe ma fuka-fukan kuma yana tafiya a sararin samaniya. Wa ya riƙe shi? Allah ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda ya riƙe shi sai mai rahama Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe, da yake abubuwan suna da yawa wanda muka gani a wannan sura, na muna talhisinta, na yi resumen abubuwan da muka gani ne a cikin wannan sura kafin mu shiga wata sura. A ƙarshen Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna tawbih al-mushrikina ala kufrihim ni'matillah, yanda Allah ya yi tofin alawaddai ga mushrikai kan kafircewa ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, da ma wasa suke yi da izgili da alƙawalin Allah na cewa alƙiyama tana zuwa. Sai Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tunatar da su da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma manzo Allah ya mayar musu da irin shibohi da suke kawowa da ƙaryace-ƙaryace, wanda wannan ƙaryace-ƙaryacen akwai 'yan uwansu wanda a kullum suna amfani da su da shubuhohi. Duk lokacin da mutum yake kira zuwa ga gaskiya, za ka samu wani yana callaɓe, ƙoƙarin shi shine sanya ma mutane guba, lalata musu tunaninsu, amfani da wayo ko ƙarya domin ya kawar da mutane da hankalinsu zuwa ga abin da za su saurara. A nan ne na gaya mana cewa mu zama muna amfani da jinmu ko da yaushe, mu sanya jinmu muna saurara, mu iya bambantawa tsakanin gaskiya. Kada mu bari wani sakare ya hana mu jin gaskiya balle mu fahimce ta. Da yawa daga cikin mutane wallahi an batar da su ne saboda an hana su je su ji gaskiya. An ce kada ku je ku ji, idan kuka ji shikenan za a bata muku tunaninku. Ka je ka ji, kowaye yake faɗa, ka je ka ji, in gaskiya ne ka ɗauka, in ƙarya ne Allah ya maka zuciya da tunani, ka bar mai ƙaryarsa. Amma wani kawai ya hana ka ji, ya hana ka sauraro, ya sanya ka cikin shirme da hauka, ka je ka biye mai hakan, ba ka yi amfani da jinka ba, da ganinka, da af'ida tunaninka da Allah subhanahu wataala ya ce mu yi amfani da su. Duka duka kuma wannan shine abin da sura nan take ɗauke da shi na karatutuka da muka yi guda biyar.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗa wanda ya daidai, Allah ya amfana mu da shi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya mantar da mu wannan kurakurai, Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah muke roƙa ya nuna mana hanyar shirya, ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata, ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ba a ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Ƴan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka biya buƙatunmu na alkhairi, akasin na alkhairi ya Allah ka juya mana su zuwa ga alkhairi. Yau juma'a ce, dan haka ba mu shiga sabon sura ba, za mu tsaya a nan ya ku bayan Allah. Amma ne mu tuna Ramadan ɗin mu gashi ne yana ta tafiya. Yau muna yini na biyar, wanda idan muka zo wata juma'a fa muna bayanin 14 ko 13 ne. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu tashi tsaye mu ribanci wannan Ramadan ɗin namu kamar yadda ya dace, mu kama ayyuka na alkhairi irin sadaka. Mutane suna nan akwai mabukata. Jiya jiya mutum biyu suka yi gaya mini cewa sun yi gobara, komi ya lalace a gidansu, ba su hudda komi ba, wanda wannan suna buƙata a taimaka musu. Akwai waɗanda sun san waɗanda suka sani. Mu yi ƙoƙari a azumin nan, bai kamata ma sai an ce ka taimaka. Da ka ji wani hanya na taimako, ka ruga da gudu da gaugawa. Wani ma bai san kayi ba, tsakaninka sai Allahnka. Haka ake buƙata. ‘Yan uwa, mu rinka bincikan waɗanda suke buƙata, wanda suka himu buƙata, mu taimaka musu. Tabbat mu duka mabukata ne, kowa daga cikin mu mabukaci ne, amma kuma akwai wanda ya himu buƙata. In ka rinka kallon kanka kana cewa kai ma mai buƙatar ne, kake ta canyewa kai kadai, ba laihi ba ne ba, amma ka yi wa kanka asarar lada. Ka yi ƙoƙari duk yadda kake ciki ka gode wa Allah. Akwai wani wanda ka fi su dubunnai, ka yi su hali. In matsalar ka kai abinci ne, to akwai wani baya da abincin, baya da lafiya. In matsalar ka rashin lahiyar ne, akwai wani rashin lahiyar tashi ta hi taka. In matsalar ka wata damuwa ce ta daban, akwai wani yana da wannan damuwar kuma da ƙari akan wannan damuwar da gare ka. Saboda haka mu rinka tuna na ƙasa da mu, wannan zai sa mu gode wa Allah subhanahu wataala kan ni'imomi. Ramadan dama ne na taimakawa 'yan uwanmu musulmai, wanda idan muka yi sadaka guda ɗaya a cikin Ramadan, Allah kaɗai ya san irin ladar da za mu samu in Allah ya karɓa. In Allah ya karɓa kenan. Wannan yake nuna mana sadakar da za mu yi, mu yi ta sama hanya mai kyau, mu yi ta irin sadakar da Allah yake so. Kada mu ɓata sadakar mu da guri da riya, mu goranta ma waɗanda muka ma sadaka. Mun yi sadaka muna gorantawa mutane. Allah ce: "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Kada ku ɓata sadakar ku da gorantawa da cutarwa. Kada mu ɓata sadaka mu da yin riya. Kalladhi yunfiqu malahu ri'a annas, wanda yake ciyar da dukiyarsa domin riya, ya ɗauki kunu ya ba da, amma dan mutane su gani shi ma yana ba da kunu, ya yi abinci ya kawo ma mutane domin su ma su gani yana yin kaza. In ba dan mu ba da kun mutu, haka za a ringa ce ma wa'ansu. In ba dan ni ba ma ai da ko na sahur in ba za ku samu ba, haka za ku sakan ya muni. Ina ruwanki? Kina yi ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Mu taimaka wa mutane, mu duba waɗanda muka yi su hali, mu taimaka musu a cikin wannan azumi, mu sanya farin ciki a cikin zukatan yan uwanmu. Mutane suna nan cikin buƙata mafi tsanani, na haka mu taimaka musu. Sannan kuma haka karatun Alkur'ani, mu yawaita yin shi. Kada mu yi wasa da karatun Alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadan. In sura ɗaya mutum ya iya, ya yi ta maimaitawa. In wannan sura kaɗai, Suratul Mulk, ka iya kullum da daddare ka karanta, me zai faru da mutum? Muka ce mun karanta hadisai, kun gani, wanda yake karanta Suratul Mulk da daddare, Allah subhanahu wata'ala zai kare shi daga azabar kabari, za a kare shi daga azabar wuta. Ashe inda wannan sura kadai kika iya a wannan Ramadan in, sai kike karanta ta da daddare da niyyar kawai dan Allah ya kare ki daga azabar wuta, to kina da madogara. Akwai hadisai tabbatattu, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'udu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Suratul Tabaraka hiya al-mani'atu min azabil qabr." Hadisin Abu Huraira: "Inna suratan min al-Qur'an 30 aya sashafi'at li rajulin hatta ghufira lahu, wa hiya suratu Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk." Ga sunan dai hadisai masu tarin yawa waɗanda suke nuna mana falalar wannan sura da yadda mai yin ta karanta ta Yake samun kariyar Allah daga azabar wuta. In kaɗai ita kaɗai kika iya ki karanta ta, za ki samu kariyar azabar Allah subhanahu wataala. Sannan kuma bugo da ƙari, karanta kowane harafi ɗaya na Alƙur'ani zai sa a baka kyakkyawa 10. Idan mutum ya karanta Suratu Tabaraka, kyakkyawa nawa gare shi? Bari mu gani idan akwai waɗanda suka bibiye mu a cikin karatu da muka yi. Idan mutum ya karanta Suratul Mulk, kyakkyawa nawa gare shi? Mun gayi adadin harafai na Suratul Mulk lokacin da muka fara. Kenan idan mutum ya karanta Suratul Mulk, yana da kyakkyawa nawa?